Danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu. Mai sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci mai albarka. To a yau za mu gaya muku labarin Hamisu Breaker wanda ya shahara da irin gwagwarmayar da ya sha a rayuwarsa, musamman ma a fannin waƙa. To amma kafin mu shiga, idan baka danna subscribe ba, ka danna mana subscribe, sannan ka danna liking idan bidiyon ya burge. To mai sauraro, da Allah muna so ka natsu, ka samu guri ka zauna ka ji wannan bidiyo har ƙarshe, ta yadda zaka je aka yi mawaƙin ya samu tangarɗa da kuma yadda ya samu nasara a ɓangaren aikinsa. To Hamisu Breaker lokacin da ya fara waƙa yana matashi ne. Hakika lokacin da Hamisu Breaker ya fara harkar studio, jama'a da yawa sun kyamace shi, kuma wasu kaɗan daga ciki sun so shi. A lokacin ganin Hamisu Breaker a studio, hawa suna kiran cewa almajiri a studio, kuma abin dai da kamar wani abin mamaki haka. A almajiri a studio wanda jikin duk datti, to dai duk ba irin abubuwan da ba a faɗa ba. To amma mawaƙin Hamisu Breaker kenan, shi mutum ne mai sauƙin kai. Haka zaka gan shi kamar bayi da sauƙin kai, amma yana da sauƙin kai sosai matuƙa. Saboda a lokacin da Hamisu Breaker yake zuwa studio, yawanci sa'anninsa gaskiya ba su kai shi ba, ma'ana ba su kai shi iya zama da mutane ba. A lokacin Hamisu Breaker idan ka gan shi, duk da dai cewa dai mutane suna takura mai kuma suna kyamatarsa, amma shi bai nuna wata halayya ko rashin ɗabi'a ga mutane ba. Da yake mutum ne ya taso a gidan tarbiyya, ba shi da wani yanayin halayyar banza haka. Amma duk da dai cewa ka san shi mutum baya son takura, zaka ga ko ɗanka ne idan kana takura mai, to wata rana zai iya bijirewa. To ina kuma ga wanda ba naka ba, baka san shi ba, bai san ka ba, kawai dai haɗuwar layi. To amma mawaƙin ya jure, ya yi haƙuri, ya mai da rayuwar duniya ba komai ba domin ya samu ya cika burinsa. Saboda tun yana ƙarami daman Hamisu Breaker yake sha'awar waƙa. To amma wasu daga cikin abokaninsa suna irin maganganun nan na cewa dai kamar dai ba su yarda da irin abubuwan da yake yi ba, wai shi waƙa. To manya ma me suka samu a waƙar, barantana shi ɗan ƙarami? To haka nan dai ka san irin abin da mutum yake so, bayan da zai a raba shi da shi, sai dai a ba shi shawara a kai. Idan na alkhairi ne, Allah ya tabbatar, in kuma ba alkhairi ba ne, Allah ka zaɓa abin da ya fi alkhairi. To yana nan yana ƙara haƙuri dai, kullum ya je studio ya yi shara, ya yi goge-goge dai haka da shauransu. 'Yan mata masu zuwa studio masu yin waƙa haka ta biki ko waƙar siyasa ko amshi, to suna zuwa dai haka suna mai kallon raini, har wasu ma daga ciki suna zagin sa. Dan yanzu haka wasu daga cikinsu suna nan suna mamaki akan yadda Hamisu Breaker ya ɗaukaka akan harkar waƙa. Domin kuwa lokacin da suka san shi, Hamisu Breaker bai taka kara ya karya ba, amma yanzu cikin lokaci kalilan Hamisu Breaker ya ɗaukaka akan harkar waƙa. Duk da dai cewa daga wannan lokutan Hamisu Breaker yana harkar waƙa, ya taso yana goge-goge a studio, wani aike, wani shara haka, siyo min fiya wata, siyo min gyaɗa, siyo min plate na yankan CD haka, siyo min wannan, siyo min wannan. To haka dai Hamisu Breaker ya shafe kimanin shekaru 5 a wannan studio yana irin wannan aiki. Kai wani lokacin ma ba a barin shi yana irin ɗan taɓa kwamfuta haka. To a hankali dai yana nan yana nan, Hamisu Breaker lokacin da ya fara koyon aiki a studio ya kai kimanin shekara 6 a studio. To sai ya fara kwanan studio, kullum yana kwana a studio. Kai idan ya tafi gida ma Hamisu Breaker bai zo da wuri ba a studio, manyansa zaginsa suke yi suna yin duka. Abincin da za a siya mai garau-garau na ₦50 kacal ba sa siya mai saboda ya yi latti. Ya kamata a ce ya zo da wuri, ya yi shara, ya yi duk abin da yaro ya kamata ya yi wa iyayen gidansa. Amma wani lokaci sai ya kai kamar ƙarfe 9 ko 10 a gida sannan zai fito, su riƙa mai da irin abubuwan da ba daidai ba haka. Amma ka san an ce ita rayuwa bayan wuya sai daɗi. To fa ga daɗin ya zo yanzu. Hamisu Breaker a duniyar mawaƙa babu wanda ya kai shi shahara. A yau Hamisu Breaker zai yi waƙa, a yau ɗin nan ya sake ta, to akalla sama da mutum 1000 sai sun kalli waƙan nan kuma sun ji ta. Kuma sama da mutum 500 a cikin Najeriya nan, kai ba ma iya Najeriya nan ba, Nijar, Kamaru, Chadi da Libya, kai duk inda harshen Hausa yake za su yi downloading domin su ji wannan waƙa. Kaga wannan ai nasara ce. Yanzu waɗannan waɗanda suke mai wannan wulakancin su ne a baya. Saboda haka yan uwa, duk abin da za mu yi alkhairi, kar mu riƙa yi wa mutane sharri. Saboda haka mu bi rayuwar duniya a hankali. To masu sauraron mu, anan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Wanda bai danna mana subscribe ba, ya danna mana subscribe domin samun irin waɗannan shirye-shirye a wannan tasha tamu mai albarka. Mun gode.